Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, to an dai san maganar da muke shine magana na luzumul jama'a, sannan wa nahyu anil furqa, lizimtar jama'a da kuma nisanta duk abin da zai kawo rarrabuwa, a dai tsaya kan wannan hanya ta manzo. Za mu tashi hadisi na biyu. Waye mai karatun da karanta da sauri da mun zo ƙarshe-ƙarshe kada mu kasa kai da sauran suka kai? Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال صلى الله عليه وسلم: إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل كان الرجل يلقى الرجل فيقول: يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا يحل لك، ثم يلقاه من الغد، فلم يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده. فلما فعلوا ذلك ضرب الله قلوب بعضهم ببعض. ثم قال: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، إلى قوله: ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Na'am, to wannan hadisi manzo sallallahu alaihi ke ba mu labari farkon abin da ya shiga na naƙasu da tawaya da koma baya ga su bani Isra'ila. Dalili shine mutum zai gamu da mutum ɗan uwansa sai ya ce da shi, yawa ne, ka ji tsoron Allah, ka bar abin da kake mara kyau, lallai bai halatta ba gare ka. A ganin wa'azi ne ko? Abu ne mai kyau wannan. To suna wannan, amma kuma sun mai alƙafu min algadi, gobe kuma sai ya gamu da shi gobe, wala yamna'uhu zalika an yakuna akilahu. Wancan abu da yake na saƙo da ɓarna kuma ya mai wa'azi bai bari ba, to ba zai hana gobe kuma ka gansu tare da shi, na cin abinci tare da shi, yana shan abin sha tare da shi, yana zaune da shi a majalisa a waye, babu damuwa, babu ko a jikinsa. Annabi ya ce falamma fa'alu zalika daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd. Yayin da suka riƙa haka sai Allah ya buga zukatansu sashi da sashi, ya zama ba su ƙaunar juna, faɗa da juna, gaba da juna, abubuwa duk wanda suke ba su dace ba, sai kuma ya zama aikin su kenan. Tunda me? Tunda ga mai ɓanna yana ɓanna ba a ƙyamar shi. Kuna ganewa? Eh, sai annabi ya karanto faɗin Allah, lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Allah ya tsine ma waɗannan da suka kafirta na bani Isra'ila a bisa harshen annabin su Dawud da kuma Isa ɗan Maryam alaihi salam. Kamar yau abin da ke faruwa ne ko a cikin al'umma, za ka ga mutum ɗan damfara ne, ɗan 419 ne, duk an sani, boka ne, abubuwa yake na marasa kyau, amma tun da yana da kuɗi shikenan a ta komai da shi, ba a kyamar shi, ba a kamai, tunda dai yana da kuɗi. Ko ba haka ake ba? Eh, za ka gani wani kuma gashi nan ɗalibin ilimi ya ja ya karatu, ya wahala shekara da shekaru, ba mai zuwa mai fatawa, ba mai ganin kima saboda shi bai da kuɗi. Amma wancan da yake samu kuɗin shi na kila ma na al'umma ne ya kwashe, rawa ne ya zo ya damfara gida, shi ke haka za ka gani mutane suna zuwa ana ta abubuwa da shi, ba a kyamar shi ba komai. To wannan ne annabi ke gaya mana ya kasance cikin bani Isra'ila. Eh, ba su abin nan sai Allah ya buga zukatansu ya zama suna shi mai yau kuke ta ga abin da ke faruwa. Ko sai ka ga mutum ba yana yin ba mai ƙaunar shi saboda abin kowa sa abin da yake ba kyau, amma kuma ana nan tare da shi ba mai mai wa'azi. Abin da hadisi yake magana shine ai wa'azi, in mutum ya ƙi ji ai fushi da shi, a kyamace shi, ba a bar shi ba haka yana nan zaune cikin ku yana barna. Sai hadisi na gaba.
وقال صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة في البحر فأصاب بعضهم أسفلها وبعضهم أعلاها، فكان الذين في أسفلها يخرجون ويسقون الماء ويصبون على الذين أعلاها، فقالوا: لا ندعكم تمرون علينا فتؤذوننا. فقال الذين في أسفلها: أما إذا منعتمونا فننقب السفينة من أسفلها فنستقي.
Na'am.
قال: فإن أخذوا على أيديهم فمنعوهم نجوا جميعا، وإن تركوهم هلكوا جميعا.
Na'am. Na'am.
To nan ma misali ne manzo sallallahu ya buga mana kan mutane biyu. Wannan mutane ne wanda suke akan hanyar Allah, suna tsaye ba su ƙetare dokokin Allah, hane-hanensa ba sa tsallaka su. Da kuma wannan kuma ko kuma wannan shi kuma duk abin da Allah ya hana shi yake aikata, alwaqi'u kenan. Eh, masalul qa'im ala hududillah, mai tsaya dokokin Allah. Wancan kuma wal waqi' fiha, ina auka masu. Kaga mutum biyu kenan. To annabi yakan buga misali yadda za a gane, ya ce kamar sai da qaumin istahamu fi safina ala safinatin fil bahr. Sai kwatankwacin mutanen can biyu kamar kwatankwacin mutane ne da suka taho za su shiga wata jirgi ta ruwa. Jirgin ruwa ne wannan, safina ce, kuna ganewa? To amma wasu na son sama nan kila ya fi daɗi, nan kuma ƙasa ne, bene ce sama da ƙasa, kasan jirgin ruwa yake. To saboda haka an rasa yadda za sai aka yi masu ƙuri'a, wasu ka ci nan wasu nan, shikenan jirgi ya danna ya tafi. Kuna fahimta? Shine fa asaba ba'dhum asfalaha wa ba'dhum alaha, fa kana alladhina fi asfaliha yakhrujuna wa yasquna al-ma'a wa yusubuna ala alladhina alaha. Wanda suke nan ƙasan nan in sun tashi buƙatar shan ruwa sai su taho wurin wannan na benen sama su neme su su sha ruwa su komai, amma fa suna zuzzuba masu, kaga ba su jin daɗi tunda za su ɓata masu naka. To shine haka da ya faru, shine faƙalu sai suka ce mai lana da ukun su na sama nan benen sama, sai suka ce ma na ƙasan nan ba fa za mu ƙyale ku ba, tamuruna alaina, ku riƙa zuwa kuna wuciya kuna ɓata mana wuri kenan. Eh, fatu'uzuna na, ku riƙa cutar da mu, ba za mu ƙyale ku ba. Faqala allazina fi asfaliha, na ƙasan nan sai suka ce to tunda haka ne, amma idza mana'tumuna, idan kuka hana mu yanzu ba za mu ɗan riƙa hayowa muna samun ruwa wurin ku ba, kuka hana mu, fanan qubus safinati min asfaliha fanastaqi. Ko dama nan ta shiga cikin ruwa rabinta, wasu haka yake tafiya shi na ruwa. Yanzu muna ƙasa nan ruwa ba inda za ya shigo, yanzu bari mu ɗan huda nan, eh kenan ruwa ya shigo ma sha kai ku huta. Ko kun fahimta? To shine abin da suka faɗa masu kenan, sai mu huda ƙasa, shine min asfaliha fanastaqi, sai mu riƙa shan ruwanmu. Qala sai annabi ya ce fa in akhazu ala aydihim fa mana'uhum najaw jami'an wa in tarakuhum halaku jami'an. Wannan yan sama da suka ce za su hana su ruwa, yanzu suka ƙyale su, annabi ya ce to suka kama hannunsu suka hana su wani abin da suke so za su yi, su ce a'a ku ƙyale. Solution ne yanzu ko mu ba ku ku riƙa shan ruwa daga sama, ko mu haƙura har jirgi ta kai tudun mun tsira, kowa zai sha ruwan gidan shi. Ko ba za haka ba? Annabi ya ce duk su tsira don jirgin zai samu ya kai tudun mun tsira. In suka ƙyale su suka huda nan ɗin nan, me zai faru? Halaku jami'a gaba ɗayansu, dan nan ɗin ruwan nan zai shigo ya cika nan, ya cika shi ma nan zai me kenan, zai kasa ya nutse. To in ya nutse wa ya ji? Yan ƙasa ne kaɗai suka ji, su ma za su halaka. Amma abin da ya faru kwana bakwai kenan, ko jirgi ne na ruwa kwale-kwale, ga iya adadin da mutanen da ya kamata ya ɗauka da ɗan kaya, aka lafta mashi kaya da mutane fiye da oba. Mai jirgi na gani, mutanen da za su ga suna gani ba su hana ba. Shi kenan me ya faru? Wajen mutum 20 da wani abu suka mutu a nan nan bakwai kwanan nan, ko ba haka ba ne? Shi yasa masu jirgi na sama in za ka hau da an ce za ka jaka ka ta wuce kilo 10, in ka zo aka ga ta wuce sai a ƙwace ko me ka ɗauko a ajiye shi, ba za ka shiga jirgi da shi ba. Kaga in suka hana ka, in ba su hana ka ba me zai faru? Kai ka hayo da kilo 20, wancan kaza wancan, shi kuma jirgin nan akwai limitation na abin da zai ɗauka na kilo da kai da mutanen da kayan. Kaga an baka me zai faru? Za ku rikito gaba ɗaya, shi kenan duk a mutu, saboda kai kayanka guda kilo 10 da ka ƙara wancan ya ƙara. To shi yasa haka mai annabi yake so ya gaya mana ana ina so ya gaya mana hanyar ahli sunna wal jama'a, idan kai ka gyaru to ba ka bar da lalatacce ci gaba da lalata, ka ce kai ba ruwanka su je su yi ta kai, a'a, In ya je abin da yake na ɓanna, keta dokokin Allah, tare da Allah ya fushi da su, ya aiko da musiba, ba za ta tsaya kansu su kaɗai ba, sai ta shafe ku, ku da ba kwana ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Haka Allah ce, ku tsoron fitina ba ta shafa wanda suka jangolo ta su kaɗai. Kamar abin da ke faruwa a Najeriya kenan ko? Da tuni an gyara tsarin tafi da Najeriya, ba haka yake ba. Iya gidan shugaban ƙasa kaɗai, in ka ji bajet ɗin kuɗin da ake kashewa, ɓangaren majalisa, ɓangaren waye, da wannan ba haka an rushe wannan tsarin. Kuɗin da Allah ya ba na ƙasa, kowa abin da suke na wajibi a ne masu, har mutanen jejin da suke ɓanna da an ba su ilimi. Ko za a ba su ba kuɗin da Allah ke ba wa ƙasar? Kowa da an ba shi ilimi na addini, an ba shi na zamani, da ba a zo yanzu ana ta kashe-kashen. Kai ka je ka samo kuɗi amma yanzu tsoro kake ka tafi, za su kashe ka, za su kama ka. Ko ba shi ba ne? Allah ya yi fushi sai ya zama ku da kuka bar ɓannar, to idan wannan masu ɓanna to sai sun zo kanku. Kamar da ke faruwa a unguwa, yara na ɓanna kaɗan ana ganin su ƴan shaye-shaye, ba za a hana su ba. Kai kana ga 'ya'yanka a tsare, to da abin ya yawa haka, yaro ya ɗan fara haura gida ba a hana shi ba, kana iya jawo wasu da bindiga ya su yi. Ba haka ake ba? To wannan abin da aka nuna mana kenan, manhaji na Ahlus sunna, wa'azi wajibi ne. Ku ta yi dan kun shiryu, kada a bar lalatattu su ce me yayi a gaba.
وقال صلى الله عليه وسلم: افترقت بنو إسرائيل على 72 فرقة، وستفترق أمتي على 73 فرقة، فرقة ناجية.
Na'am.
و72 في النار.
To, haka annabi ya ce ko? Wato al'umma ta Bani Isra'ila za su kasu kashi 72, shi kuma ta yi 73, amma akwai firƙatun najiya ƙwaya ɗaya. Kun gane? Akwai 72, su kuma dukkansu za su shiga wuta, Allah ya tsare mu, dai ba lalle sun shiga da su dawwama. Kun fahimta? Da wata ran a fitar da su saboda kila sun shiga da imani amma da laifi. Amma wannan najiya su ne wanda za su tsira ƙwaya ɗaya. Yasa wani hadisin da ya zo sai sahabbai suka tambayi annabi wace ce ɗaya. Sai annabi ya ce ma ana alaihi yau wa ashabi, su ne wanda suke akan abin da nake a yau da ni da sahabbaina. Annabi na kan Qur'ani da sunna, kan hanya ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya, ƙwallon ƙwal, hanya ce ƙwaya ɗaya da annabi yake akan ta, wacce ba inda take kai mai ita sai me? Sai aljanna. Ita ce farar hanya ƙwaya ɗaya. Sai mai hadisin gaba.
وقال صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ.
Mu je gaba.
وقال صلى الله عليه وسلم: لقد جئتكم بها بيضاء نقية فلا تختلفوا بعدي. وقال صلى الله عليه وسلم: قد تركتكم على الواضحة فلا تذهبوا يمينا ولا شمالا. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله ليدخل العبد الجنة بالسنة يتمسك بها.
Na'am, to waɗannan hadisai kun ga ka kalle su, annabi ya ce alaikum bi sunnati, na hore ku da sunnata. Hore ku, alaikum an ce abin da yake wajibi kenan. Wa sunnatul khulafa'i rashidin min ba'di. Sunnar khalifofi na a bayana, Abubakar, Umar, Usman, Ali. Da shi da watanni 6 kenan, ita shine zamanin khilafa. Annabi ya yi shekara nawa? 20 da nawa? Da uku yana kira, 13 a Makka, 10 a Madina. Daga nan ya ce kuma sai khulafa su kuma suka yi shekara 30, daga Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai watanni 6 na Hussein. Su ne ayyamul khilafa. Daga nan sai abin kuma ya koma ba khilafa bai zama wato gado. Kun fahimta? Wannan zamanin annabi da wannan khulafa ɗin, ya ce na hore ku da sunnata da sunnan khalifofin nan guda uku. Kuna ganewa? Addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe ta gam da fiƙanku. Saboda me? Annabi ya san za a zo da zamanin da sunna riƙe ta sai wanda Allah azurta. Ana gudun sunna, ana kyamata, ba a santa. Annabi ce ku riƙe ta, sunna riƙe ta ake, kuma bayyana ta ake. Ka zama ahli sunna cikakke, ba rabi da rabi ba, tsalle-tsalle. Kai ba ɗan bid'a ba, kai ba ahli sunna ba, kai ba.
Can su ba su aminta da kai ba dan baka shiga tsundum ba, kai kuma nan ahli sunna shi ma ka zama mai kai riko da sunna gam, domin ita ce za ta kai ka zuwa game tudun mun tsira, hanyar manzo kenan. Sannan manzo ya ce da ƙarshe tukun biha bayda a naqiya, na zo muku da ita sunna fara tas, bayda a naqiya. Sunna annabi ba duhu ba ƙayoyi, hanya ce fara tas, ba wani wanda zai ce bai gane ta, sai dai wanda shaidan ya mai abin da shi yasa ce fala taktalifu ba'di, kar ku sassaba a bayana. Wa qala sallallahu alaihi wasallam qad taraktukum ala wadiha, ala wadihati, na bakku akan wadiha. Kamar ina karatu nan ce wadih, ana karara duk kun gane hanya na bi fara tas, ba wani abin nan akan ta. Ya ce fala tazhabu yaminan ko wala shimalan, kada ku tafi dama ko hagu. Akwai wannan yan hanyoyi da wannan firkokin da ya faɗi a can, kar ku yadda dama ko hagu, ku dai daure direct straight ku tafi har gidan aljanna za ta kai. Eh, ilal janna, wannan hanyar ba inda take kai mai ita sai me? Sai aljanna. To ku tafi direct, haka annabi ce, dan hanyar fara ce tas, ba komai tattare da ita sai me? Sai abin da yake daidai. Duk da hadisi an ce mawqufi ne a Abdullahi, wato ga Umar dan Khattab ko. Hadisi na gaba, inna Allah la yudkhilu al-abda al-jannata bis sunnati yatamassaku biha. Lallai Allah yakan shigar da bawa aljanna saboda wata sunna da yake riƙe da ita. Shi mai takhariji ya ce bai wato lam yuzkar lahu isnadan, bai fada wani isnadi na hadisin ba, amma akwai cikin Daraqutni ne lafazin Aisha, hadisi ya zo cewa man tamassaka bis sunna da khalal janna, wanda dai riko da sunna wannan tabbas zai shiga aljanna. Ya za ka riƙe hanyar manzo kuma? Ai dama wanda dai riƙe sunna zai me? Haka nan cikin Lalaka'i shi ma hadisin Anas ya zo cewa man ahaya sunnati laqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil janna. Eh, wanda duk ya raya sunnata to zai so ni, wanda kuma ya so ni zai zama tare da ni a aljanna. Haka annabi ce. Shi yasa da a wasan annabi ba ta baki ba ce kawai da baki ka riƙa ni masoyin manza su kawai da baki. Sahabbai ba da baki suka yi ba, sai ka bi sunnar shi. Kana fara da sunnar annabi, kana abin nan, sannan kuma kana ta wani kai masoyin manzo ne. San annabi akan ka kan sunnarsa. Kuna fahimta da kyau? Wanda ko dai so sunnar manzo zai so annabi, wanda ya so annabi kuma zai zama aljanna tare da shi. Na'am, sai hadisi na gaba.
وقال صلى الله عليه وسلم: والله لو أن موسى وعيسى حيان لما حل لهما إلا أن يتبعان.
Haka cewa annabi, wato ainihin annabi ya ce wallahi da Musa da Isa suna da rai, bai halatta ba gare su sai su bi ni kawai, ba wani abu da za su. To ita wannan ruwayar, akwai ruwayar da ita ce tafi wannan inganci, da annabi ke cewa law anna Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Musa na da rai ba abin da ya rige masa sai dai bi ni kawai. Hadisi yana magana ne akan Yahudu da Nasara ba su da hujja a yau. Wani ba Yahudu ya ce shi na kan addinin Annabi Musa. To ko da ma a kai ɗin yake, to man da ya zo da addinin shi ma Musan da yana da rai, annabi ya ce ba abin da ya rage mai sai bi. To haka nan shi ma Annabi Isa, shi ba a cewa yana da rai, domin shi dama Allah ɗauke shi. Don fahimta da kyau. To haka Kiristoci, wani Kirista ce yana kan addinin Annabi Isa, ko da ma na gaskiya ne, ba Allah ba zai karɓa, dan zuwan addinin Musulunci waɗancan an share su. Ko? To haka kuma yau wani ga hanyar manzo nan, ai mai magana ya ce a shi yana kan wannan hanyar, ita ma za ta fishe shi wannan firkokin. To idan har annabi ma da ya zo da lokacin da manzancinsa, wanda suke cewa sun bi shi, bin nasu bai ba, to ina ga kai ga hanyar manzo ƙwaya ɗaya, wasu kuma su zo su bi wasu hanya a kira su ce a su suna nan a kai. Ba abin da ya rage. In ka ɗauka nan wani shehi ne akan wata hanyar ya kiran ka, to shi shehin in ya mutu, in yana da rai, ba abin da ya rage mai sai dai ya zo ya dawo kan hanya na in yana so tsira. Amma ne zai tafi kan wata hanya daban ba ta manzo ba, shi ma ba zai tsira, kai ma da ka bin ba za ka tsira ba. Saboda ga masu bin Isa ba su tsira ba, masu bin Musa ba su tsira, balle kai da kake bin wata hanya ta shaiɗan, wata firka ta daban.
Ka bar hanyar manzo ƙwaya ɗaya, shi ma wanda ya ƙirƙiri hanyar in shi ya ƙirƙire ta, in kuma ƙirƙira aka jingina mai. Na akwai wanda ake jingina musu ko akwai mana wanda ake jingina musu, wasu ka ce ka je karanta tarihi ka ga kawai ƙirƙira abu za a jingina dan a ci abinci da wannan hanyar kawai, amma babu. To shine nan shi hadisin hujjar da yake suna mana kenan. Kun gane? Wa kharaja.
وخرج صلى الله عليه وسلم وهم يتنازعون في القدر. وقال: أبهذا أمرتم؟ أوليس عن هذا نهيتم؟ إنما هلك من كان قبلكم بتماريهم في دينهم.
Wa kharaja.
وخرج صلى الله عليه وسلم يوما على أصحابه وهم يقولون: ألم يقل الله كذا وكذا؟ يرد بعضهم على بعض فكأنما فقع في وجه حب الرمان. فقال: إنما أفسد على الأمم هذا، فلا تضربوا كتاب الله بعضه ببعض، فإن ذلك يوقع الشك في قلوبكم.
Na'am, to karanta na gaban.
وقال صلى الله عليه وسلم: لا تجالسوا أهل القدر، فإنهم الذين يخوضون في آيات الله عز وجل. وقال صلى الله عليه وسلم: المراء في القرآن كفر.
Na'am, to wata rana na manzo sallallahu ya sami sahabbai suna ja in ja kan kadara. Kun san kadara tana cikin al-imanu bil qadari, yana cikin arkanul iman. Kai da kadara kauniya, shar'iyya, wanda duk ka yarda da su, abin da ya same ka na daɗi daga Allah, na mara daɗi daga Allah, duk abubuwa maƙadir. To shine ya sami sahabbai suna tana ya tanaza'una, suna faɗin faɗa dangane da kadara. Faƙala, sai ce: abi hadha umirtum, da wannan aka umarce ku? Awa laysa an hadha nuhitum, ko kun ba akan wannan aka hane ku ba? Nama halaka man kana qablakum bi tamarihim fi dinihim. Ai abin da ya halaka wanda suke gabanin ku shine jayayyarsu akan a cikin addinin su. Eh, saboda haka ana magana ne na masu ja akan kadara. Na ga wasu sun fara gyangyaɗi, ko an fara gajiya ne, ko yunwa ce? Ba wani ci haɗa kai da gwiwa ba, haɗa kai da gwiwa. Ko baka da lafiya ne? Baka da lafiya ne? Ya? A na ga ya haɗa kai da gwiwa. Ya? Ba haɗa kai da gwiwa a aji. An gane? Saboda haka manzo sallam yana magana ne akan ba a zuwa ta ja akan kadara, abin da Allah ya kaddara kai ka zo kana musu makadir na Ubangiji. Mun gane da kyau? Sai dai in tattaunawa ne akan abin da yake masail na kadara, amma musu da jidali shine. Amma a zo ana tattaunawa matsala na kadara shar'iyya, kauniya, a'a, sannan kadara ɗin nan mai daɗi ce, mara daɗi, a baka hukunce hukunce, duk wannan babu laifi. Littafan ahli suna cike da su, cike suke da su. Amma a zo ana ta musu wani abu na kaddara, kai kana nema ka kore ko ka soka, shi aka hana, saboda wannan su kadariya an same su suna wannan. Haka nan hadisin mu na gaba, wata rana annabi ya zo ya sami sahabbai, wahum yaquluna, suna cewa: alam yaqulullah kaza wa kaza, shin ba Allah ya ce kaza da kaza ba? Shi kuma wannan Qur'ani ne da ayoyi ne ake ta wasa. Yaruddu ba'dhum ala ba'd, sashin su yana mayan ma da sashi raddi kenan. Fa ka'annama fuqiya fi wajhihi habbar ruman. Ruman a lokacin sai sahabbai su ga kamar annabi an watsa mai 'ya'yan ruman a fuskarsa, fuska ta canza, hankalinsa ya tashi, yana nuna damuwarsa a daidai wannan lokaci. Faƙala, sai ce: inna ma afsada alal umami hadha, wannan abin da kuke irin shi ya bata al'ummomin da suka gabata. An fala tudribu kitaballahi ba'dahu bi ba'd, ku daina doka littafin Allah sashin sa da sashi. Kai ka faɗi aya in ce ba te ba, rushe ta, kai ma ka faɗi. Wannan magana ne kan ɗaliban ilimi. Ai ta jayayya yanzu haka za ka yi ta gani a social media, ba ɗaliban ilimi ba kawai, ɗalibai da ba su karatu ba, wannan ya faɗi, wannan ya soke wannan, har ka kai ka karyata aya. Wannan annabi ya ce a daina, domin mai fa inna zalika yuqi'u shakka fi qulubikum, zai jefa shakka cikin zukatanku. A faɗi aya ka riƙa shakka, ko haka take ko ba haka take ba. Ko eh, an zo an ce maka Allah yana cewa in minkum illa wariduha, eh, ba wani cikin ku face sai ya bi ta kan jahannama. Annabi ya ƙara bayani ya ce gashi wani abu ne shi siraɗin nan kamar gashi wajen sirataka, kaifi kamar reza, amma ta kai za a bi gefe kuma da ƙayoyi. Wani ya ce kai, to an mana gashi Mutum ɗaya ma in yi hawo ai sai ya kare, sai ya tsinke ko? Kaga nan me yake so ya kawo? Shakka yake kenan, kamar shakka so yake kare ta maganar Allah da ta manzo. To kaga wannan don masu wannan za su ɗauka cikin tashin hankali, shi yasa sai annabi ya hana. Wa kana la ka karanta nan? Wa qala annabi ya ce sallallahu la tujalisu ahlal qadar fa innahum allazina yakhuduna fi ayati llahi azza wa jalla. Hadisin bai inganta ba, amma wasu sun inganta irin shi. Kar ku riƙa zama da yan bid'a, su ne maƙadariya kina, wanda suke kutsawa cikin magana qadar, sai ta ƙoƙari su ƙaryata maƙadir ko kuma su kore ma Allah kadara. Kar ku zauna ma da su, hanawa ake zama da wanda ka san dan bid'a ne, ba za ka iya gyara shi ba, za ka yi wa'azi ya ji ba, to kar ma ka zauna tare da shi. Fa innahum allazina yakhuduna fi ayatillah, su ne suke kutsawa cikin ayoyin Allah azza wa jal. Na'am, wa qala sallallahu alaihi wasallam al-mira'u fil qur'ani kufurun. Mira shakka ita ce mira a nan wurin. Ashakku fil qur'an kufurun. A ce ga aya sai kai shakka kana musu, inda suke ayoyin da suke nuna azabar kabari da hadisai, sai ka zo ka ce kai ya za mutum a ce an binne cikin ƙasa, waya ce za a zo a faɗaɗa za a yi wa. To kaga me yake nan? Shakka yake. Baya tabbata abubuwa ne na gaibi, so ake kaida da su yadda ka ji su. An gane? Duk wannan aqida ahli sunna ake so a tabbatar maka da ita. Na'am, sai me?
وقال صلى الله عليه وسلم: إنكم لا ترجعون إلى الله بشيء أفضل مما خرج منه، يعني القرآن. وقال صلى الله عليه وسلم: إن قريشا منعتني أن أبلغ كلام ربي.
Innakum la tarji'una ila Allah bi shay'in afdala mimma kharaja min. Lallai ku ba za ku koma zuwa ga Allah ba da wani abu mafi falala sama da abin da ya fito daga gare shi. Yani alquran shine alqur'ani. Hadisi yana so yana mana falalar karanta qur'ani da aiki da shi, sai dai shi hadisin bai inganta ba, amma akwai wasu daban da suka inganta masu na falalar qur'ani. Iqra'ul qur'ana fa innahu shafi'un li ahli. Wani wurin ya'ti shafi'an li ashabi, ko zai zo mai ceton masu karanta shi. Qur'ani kenan. Kaga nan ba falala ba ce. Sannan kuma ku karanta shi aya lafaz harafi ɗaya kai ko shine me lada 10, harf ɗaya tak alif lada 10, lam harf lada 10, mim harafi lada 10, 30 kenan. To ga man ka karanta Fatiha, ga man ka yi sauka. Kun fahimta? Wannan ya tabbata. Saboda haka duk da wannan bai inganta ba, wannan hadisan sun inganta. Ana so kada mu bar gidajenmu ba a karanta musu Qur'ani, kan mu bar kanmu ba mu karanta Qur'ani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam inna quraishan mana'anni an uballigha kalama rabbi. Lallai Quraishawa sun hana ni in isar da zancen Ubangiji na. To kaga wannan ai ƙarar ne hadisin. Wasan annabi yana son Makka ya batta, Quraishi suka yi ba saurare ba, ya je Madina ya sami wurin zama ya isar da manzanci, amma Makka yana son ta dan mahaifarsa ce, kuma ita ce Ummul Qura. Shi yasa hadisi na nuna mana har yau baka da hujja a zauna inda za a hana ka addinin ka, a hana ka gudanar da sunna, ka ce baya da ka iya, ya za ka yi, ya za ka yi ka bar wurin mana. Inna ardi wasi'atan, ƙasar Allah ya ce ƙasa ta yalwa gare ta. Nan in hana ka yadda za ka yi sunna, yadda za ka bauta ma Allah yadda dace, ko ma can ko gidanku ne ka tashi ka bar shi mana. Ko za a tambaye ka gida ne gobe kiyama, ko waye ne za ka shiga da shi kabari ne? Ba za ka shiga ba. Shi yasa sunna da addini ba a wasa da su. Yasa annabi ya ban Makka yana son ta, dan ƙoƙari ake ma a raba shi da duniya, Allah ya mai wahayi ya tashi ya fita. To ko ba kai ga haka ba, kai ma an kaga ba za a baka ka wace ya kai addinin kai da kake so ba, ko ma inda za ka yi, ƙasa Allah faɗi gare ta. Idan duk inda ka zauna nan, to lallai ba zai zama hujja a gare ka ba. Na'am, karanto gaba mu ji.
وقال صلى الله عليه وسلم لجابر: أعلمت أن الله أحيا أباك وكلمه كفاحا؟ وقال صلى الله عليه وسلم: يكون بعدي فتنة يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسى كافرا.
Wa yumsi.
ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، إلا من أحياه الله بالعلم.
Na'am. Manzo sallallahu ya gaya a cikin hadisin Jabir ce da shi, a alimta anna Allah ahya abaka, shin ko ka san kuwa Allah ya raya babanka? Wa Kallamahu kifahan, kuma ya magana da shi kai tsaye. An gane hadisin? Ya? Ya kuma fahimce shi? Ya? To me ne me kuka fahimta? Annabi ne ya ce ma Jabir, ko ka san Allah ya magana da babanka? Kuma kai tsaye ba tafinta ba kowa.
بعد الموت.
Ya?
بعد الموت.
Ya mutu kamar bayan mutuwa, amma kamar ya gina.
Bayan
Ya
Bayan shahada.
To ya shahada. Aha. Gaya mana, ya so muke mu ji tunda an gane yadda abin yake. Aha, wanda ya gane mana shirin. Na'am, malam.
Lokacin da aka yaƙi kashe shi, da aka binne shi, sai aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi abin da ya faru tsakanin shi Jabir da Allah maɗaukakin shi Abdullahi baban Jabir.
Na'am.
Cewa me kake so in dawo da kai? Ya ce a dawo da shi duniya, ƙara kashe shi ya koma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa nan ai na riga na yanke, ba na kuma canja. Ya ce to a gaya wa mutane wato daɗin ita abin da ya shafi wannan shahada.
Na'am.
To shine yana magana da shi face to face, wato a kai tsaye. To shine a taƙaice da abin da ya faru.
Barakallahu fika, kai ƙoƙari. Haka ne, ba wani mai ƙara sharhin? Ana ma na ce ku je ku karanta hadisan ku yi dubi dai da suke ko? Da dai ƙoƙari sosai. Ba wani ƙarin bayanin? Ƙarin bayani shine, duk da wasu ku sun ce duk kun gane. Ƙarin bayani shine Jabir wata rana manzo sallallahu alaihi ya zo ya samai cikin damuwa da ɓacin rai. Ya tambayi me ke damun ka? Ya ce abin da ke damuna shine na yi farin ciki babana ya shahada, amma ya bani da marayu ‘ya'ya mata, sannan kuma ya ban mu da bashi, gonar mu ta dabino ba za ta iya biya ba. Wannan shine sai annabi ce ba ne maka bishara da abin da zai faranta maka rai ba, dan ba ka san shine nan a alimta anna Allah ahya abaka, ba ka san shin Allah ya raya babanka ba, fa kallamahu kifahan, yi magana da shi kai tsaye. Ina abin da gida ɗaya kawo. Ya ce me kake so? Ya ce a sake mai da ni duniya, in je in sake yaƙi, kuma in gaya ma mutane su masu yaƙi a kashe su don su sami abin da aka haska man ɗin nan, abin da na gani ɗin nan na falalan mai jihadi, aljanna da zai shiga. Ya ce a'a, ai kuma Allah ya riga ya yanke, wanda ya mutu baya dawowa duniya. Duniya dai wannan sai dai kuma ta kiyama. Kun gane? To amma Jabir sai ji daɗi, fara bayanin cewa ga baban shi Allah ya mai magana ya waye, sannan kuma ya ce magana kuma gona bashi da ake bin ku, in za ku kwashe dabinon kula da za a tsinka to a yi man magana. Annabi ya je gona ya kewaya ta, falala irin ta manzo da irin mujiza tashi, an ce to a fara ɗiba dabino, aka ta ɗiba ana sayarwa, ana biyan masu bin bashi, ana duk sai da ta gama dabino na nan bai ƙare ba. Sannan kuma suka ci gaba da amfani da kayansu. Sannan kuma ran nan sai gan shi ya tambaya ya ce ai na yi aure. Me ka aura? Ce bazawara. Ya ce halla tazawwajta bikratan, ko halla tazawwajta bikir tula'ibuha wa tula'ibuka, ina ma a ce yarinya ka aura budurwa, kai mata wasa te maka wasa. Ya ce ai an ban man yara mata ne manya, in na auro sa'a su za ta iya kula da tarbiyyar su, za ta iya juya su, yasa na auro babba dan ta kula da su. Annabi ya ji daɗi. To ka duba dan Allah, shi aure ba dan buƙatar auren kawai dan buƙatar shi ba, ko kila kai da kai ne sai ka tafi can ka gina gida ka tare da amaryarka, su kuma ka watsar da su, su sai da za su yi da kansu. Ko ba haka ake ba? Kula da ƙanne, ba kula da wanda za a ban maka. To kaga shi ba haka yi ba, sai ya zama Allah ya sanya albarka a rayuwar shi. Kai idan aka jarabce ka da wannan ka watsar da su, kai ma sai Allah ya baka kwashe albarka a rayuwarka. Ko ba haka ba ne? To wannan shine sababin hadisin. Yanzu an gane hadisin ƙarara yadda ayoyi suke wasu da sababin sauka.
Haka hadisai suke da sababin faɗin su. In ka san sababin, sai ka fi fahimtar hadisi. Hadisi na gaba shine Annabi ke cewa yakunu ba'di fitnatu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Annabi ya faɗi dole ya kasance. Baya na fitintunu za su kasance, yusbihu rajulu fiha mu'minan, mutum zai waye gari yana mumini, wa yumsi kafiran, kuma kafin yamma ya zama kafiri. Allah ya tsare mu. Wa yumsi mu'minan, ya kai maraice da imani, wa yusbihu kafiran, kafin gari ya waye kuma ya zama kafiri. Wa iyaz billah. Mun ga ba musiba irin tare da barin musulunci. Duk wani abu da za a jarabci bawa da shi na fitina ta talauci, fitinar rashin lafiya, fitinar talauci, rashin abu, dukkan su wannan za su wuce inda ka mutu da imani, aljanna za ka tafi. Amma fitina ta kana kan addini, kan sunna, ka bari ka koma wani abu daban, to ba fitina ta bane. Shi sa Nabi sai ta konu ba a di fitina to kaga babu daɗi ko? To shine ci gaban hadisin, sai aka ce illa man ahyahu Allahu bil ilmi, sai wanda Allah ya raya shi da ilimi shine kadai Allah zai tsare daga auka cikin fitintunu irin wannan. To ka duba yan uwa, duk da ruwayar Muslim iya can ne na zo ba wannan ƙarin illa man ahyahu Allahu bil ilmi, amma wasu ruwayoyin gashi sun zo da wannan ɗin, kuma ya inganta hadisin, ba ci aka bai inganta ba. Kun fahimta da kyau? To kaga ashe ba abin da zai kare mu a yau daga auka ma fitintunu sai ilimi. Ka tashi kai karatu, kai aiki da shi. Ya sa Manzo sallam farkon wahayi da aka yi mai shine ya karatu. Da ya zo ya sami duhun duhunun jahiliya baka, ya akulu qawiyyun da'if. Haka ake a shekara 40 ana yaƙi saboda abin da bai taka kara ya karya ba. Da mai Annabi ya gyara zukatansu suka zama masoya juna? Da karatu, abin da aka saukan mai da karantar da shi. Ba abin da zai canza al'umma sai ilimi. To duk hayaniyan nan da ake, mutum ya karatu ya aiki da shi, ba za ka tsince shi ciki ba. Ya aka ce sai wanda Allah ya raya shi da ilimi. Shi yasa muka ce mu zo mu yi daura, mu riƙa karatu na masallatai, halaka, har wa yau mu riƙa abubuwan da za su kusanto da mu zuwa ga ilimi. Ilimi da aiki da shi, shi ne za mu zauna lafiya. Shi yasa a nan wurin abin da aka ce kenan, illa man ahyahu Allahu bil ilmi. An fahimta da kyau? Allah ka raya mu da ilimi. Me ya gaba?
وقال صلى الله عليه وسلم: اقتدوا بالذين من بعدي أبي بكر وعمر. وقال صلى الله عليه وسلم: لم يزل أمر بني إسرائيل معتدلا حتى نشأ فيهم المولدون أبناء سبايا الأمم، فأخذوا بالرأي وتركوا السنن.
Na'am, to a nan wurin hadisin farko, iktadu billazaini min ba'di, ku koyi da wannan da za su zo bayana guda biyu, Abi Bakar wa Umar, Abubakar da Umar. Annabi ya umarni mai koyi da su. Hadisi ne ingantacce. Saboda haka kaga dama ai akwai hadisin da ya ce bil khulafa irrashida, ba suna ciki ba? To hada ma ƙari da Usman da Ali, to su ma ga su, koyi da su. Yasa su duk wani mai magana wani babba a cikin musulmi bayan manzo, to bayan Abubakar ne da Umar. Duk wani da za ka yi tunani wane waliyin Allah ne, wane masoyin Allah ne, to Abubakar na gaba da shi, Umar na gaba da shi, khulafa'u ɗin nan suna gaba, ahlu badarin ko ahlu abin nan kenan, sai abin nan bai'atu wanda suke ake kiran su asharatu bashirun bil janna, goma nan suna gaba da kowane irin wali da kake tsammani wanda aka yi masu bishara da aljanna. Sai ahlu badarin wanda suka je yaƙin Badar, su 300 ne da wani abu, sai kuma ahlu bai'atul ridwan su 1400. Waɗannan suna gaba da kowa wajen daraja, duk wani da zaka kawo. Sannan sai sahabbai ma gaba ɗayansu. Mun fahimta da kyau? Duk wani sahabi na gaba da kowaye ne da zai zo bayan su. Amma sai daga baya ka kawo wani ka ce shi kaza kaza, ka nemi kama allantar da shi. Ya kamata mu hattara, an nuna mana lokaci. A nan za mu tsaya, inda tambaya sai a yi. Kowa ya gane ko? To haka ake so dama a gane.
Wannan hadisin nan.
Eh, wane?
Ai, bi haka.
Wane?
Na 19.
Eh, to a lokaci ya ce lokaci ya ko za ku yi alwala, za ku sha ruwa, za a yi waye, sai a fita kada a makara. Eh, shi yanzu mun ce za mu yi 30, mun tsaya nawa? 30 da nawa?
To sai a je a yi nazarin dai na gaba, a ƙara na gaba su ma, sai ka je ka ƙara nazarin su. Eh, inda baka gane ba sai ka ɗan ja layi, in an zo sai ka tambaya. Eh, Allah ya sa ba mu lada abin da mu karanta da ba mu iko aiki da shi. Barakallahu wa bihamdika.